Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 12 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Gwamnonin jihohin Arewa 19 ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin yankin Arewa sun jaddada goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen magance matsalar rashin tsaro da kuma kawo ci gaba a faɗin yankin. Gwamnonin sun bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin wani taro da suka gudana a birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, inda suka yi alƙawarin ci gaba da yin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro domin tunkarar barazanar tsaro, inda suka jaddada buƙatar haɗin kan ƙasa wajen dawo da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana shirinta na tallafawa gidaje miliyan 15 a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a yayin taron aiwatar da shirin a Abuja, inda ya ce wato shirin na a matsayin ɗaya daga cikin manyan shirye-shiryen tallafawa jama'a mafi tasiri. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya ajiye muƙaminsa, inda ake raɗe-raɗin yana shirye-shiryen tsayawa takarar gwamnan jihar sa ta Bauchi a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Murabus ɗin nasa na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da wato da ma'aikatar ta fitar a ranar Litinin ta hannun mai magana da yawunta wato Kemi B, inda ya ce shirin tsayawa wato ministan na shirin tsayawa takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar ADC a hukumance, inda ya kira ga dukkan magoya bayansa a faɗin ƙasar nan da su yi rijistar jam'iyyar ta ADC tare da taka rawar gani a yayin zaɓen shekarar 2027. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a lokacin da yake karɓar katin zama ɗan jam'iyyar ta ADC a hukumance a gidansa da ke Miller Road a Kano. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Ɗangoro da ke unguwar Nahuce a ƙaramar hukumar Bunguɗu a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane uku tare da sace wasu da dama tare wato da kuma ƙona gidaje da shaguna da abinci wato shagunan abinci. Mazauna yankin sun ce maharan sun shiga yankin ne a daren ranar Lahadi, inda suka ce mafiya yawa daga cikin waɗanda suka sace mata ne, yayin da wasu kuma suka jikkata. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.